Ai duk yan qur'aniyun ɗin nan da kake je kake gani, to aqidar su ne ta lalace. Domin bai yiwuwa ka ce ka yadda da Qur'ani baka yadda da sunna ba. Kamar kana cewa ne ka yadda da Allah baka yadda da manzan Allah ba. Domin littafi ai ba zai karantar da kanshi ba, karantar da shi aka yi. Kila mun gane waye karantar da shi, shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma zaka dinga gani sai Allah ya ce maka adi'ullah wa adi'ur rasul. Bi Allah ne bi manzan Allah, bi Allah ne bi manzan Allah. Sai ka ji Qur'ani yana magana. Allah subhanahu wataala ya ce ya saukar da Qur'ani ne kuma ya saukar da sunna. Kila mun gane wannan da kyau. Yadda Qur'ani ya zama saukakke, haka sunnan manzan Allah. Kila mun fahimci wannan da kyau. To amma da yawa kaga rudu ya same su, shi yasa ga ba su da usul. Shi yasa duk inda kaga irin waɗannan, to ba za ka samu sahihan mutane ba. In yau ka gan shi da mutum 10, to gobe wannan 10 kuma sun gane gaskiya, wasu sabbi ne, kuma duk ka za ga 'yan tamore ne kawai. Ai ba yanda za a yi ka ce za ka yi addini da ƙur'ani kaɗai babu sunnan manzan Allah. Imani ma ba za ka yi ba, sallah ma wallahi ba za ka yi sallah irin na manzan Allah ba, azumi, zakka, haji, duk abin da yake duk usul ɗinka ya lalace. Kila mun fahimci wannan da kyau. Saboda da zarar shakka ya shige ka a cikin littafin da Allah ya saukar, to aqidarka ne ya lalace. Shi yasa sa Allah ya ce wa innahum sufa lafi shakkin minhum murib. Sufa game da Qur'ani suna matuƙar shakka. Allah ya tsare mu. Sai kuma ya ce.